Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Kwari da Baka na uku wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kwari da Baka littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda saukar ruwan saman ne ya sa Zarila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanunta ta yi arba da Amzat a gabanta yana ta haki, alamar ya ci gudu ya gaji. Sai kawai ta buɗe baki ta ce, "Ina sarƙar?" To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Kwari da Baka littafi na uku. Da jin wannan tambayar sai Amzat ya yi sauri ya zura hannunsa a cikin aljihunsa ya zaro sarƙar. Duk suka dubi juna sai suka yi ajiyar zuciya cikin murmushi da murna bisa ganin cewa sarƙar nan bata bar hannunsu ba. Zarila ta dubi raunin ƙafarta, sannan ta dubi raunin hannun Amzat, ta ga har a sannan raunukan nasu na ɗigar da jini. Sai hankalinta ya dugunzuma inan. To yanzu ya za mu yi kenan? Tabbas ba za mu iya ci gaba da tafiya ba a cikin wannan yanayin ba tare da mun yi wa raunukan jikinmu magani ba. Mun yi jinya, kuma idan muka ci gaba da zama 'yan fashin nan za su iya zuwa su riske mu. Amzat ya kaɗa kai ya ce, "Ba na zaton za su iya tunanin muna nan wajen, saboda wata ƙatuwar macijiya na gani a gabana lokacin da nake goye da ke ina gudu. Ganin macijiyar ne ya firgita ni na zube ƙasa sumame. Lokacin da na farfaɗo na yi zaton cewa a cikin macijiyar muke, amma sai na gan mu a nan gaban bishiyar nan da na faɗi. Ina kyautata zaton cewa macijiyar nan ta gama da dukkan 'yan fashin nan, kuma shi ma shugabansu in dai ya zo gabanta ya zama gawa." Zarila ta yi ajiyar numfashi ta ce, "To wai kai, ya aka yi waɗannan 'yan fashin suka san cewa muna tare da wannan sarƙar?" Amzat ya ce, "Ni kaina na yi mamakin hakan, amma ina zargin cewa wani ne ya ba su kwangilar su raba mu da wannan sarƙar." Zarila ta ce, "Wane ne kake zaton zai sa a raba mu da sarƙar?" "Ba kowa ba ne face wanda ya san cewa mun taho da sarƙar. Dole daga cikin mutanen birninmu ne kuma makusantan mahaifinki. Kin san cewa a cikin fadawan sarki akwai ɓoyayyun maƙiyan Gimbiya Sirlaila, waɗanda ba su da burin da ya fi su ga ta faɗi gasar ado da za a yi ta bakwai a wannan shekarar." Wannan shine abin da ya faru ga su Amzat bayan sun tsira daga sharrin 'yan fashi da kuma ƙatuwar macijiya a daji. Al'amarin Gimbiya Laziyara kuwa, bayan ta sallami ɓarawo Amzat sai ta ba da umarni aka yi shiri, aka bar wannan sansani aka dawo cikin gari. Da isowarsu a cikin gidan sarautar sai suka yi kicibis da Sarki Basbur a tsaye, fuskarsa cike da annuri tamkar wanda aka yi masa albishir da cika burinsa na duniya. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Gimbiya Laziyara mamaki kenan, musamman da ta ga ya kusanto ta yana murmushi, alhalin ɗazu ya ce baya son ma ya kusance ta sakamakon sarƙar da ta sa a wuyanta mallakar marigayiya Husaira. Da isowarsa dab da ita sai ya kama hannunta ya sumbace ta yana mai cewa, "Lale maraba da ‘yata rabin jikina. Hakika wannan rangadi da kika fita shine silar dawowar farin cikina." Jin wannan batu sai zuciyar Gimbiya Laziyara ta buga da ƙarfi, tsoro ya baibaye ta, ta ce, "Ya kai abbana, me kake nufi da wannan furci naka?" Maimakon Sarki Basbur ya bata amsa sai ya kama sarƙar da ke wuyanta ya jinjina nauyinta, sannan ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan sarƙar ba ita ce a wuyanki ba da safe, domin waccan ta fi wannan nauyi. Amma kada ki damu, waccan ɗin ma za ta sake dawowa hannunmu. Yau saura kwanaki 46 a yi gasar ado ta bakwai a birnin Madarusum. Za mu halarci wannan gasa tare da ke, kuma ke ce za ki lashe gasar. A wannan rana ne matacciyar da ke cikin kabari za ta dawo a raye. Tabbas mahaifiyarki ba mutuwa ta yi ba, yaudara ta aka yi aka sace ta a matsayin ta mutu.
Kuma bayan na binne ta aka tuno ta daga cikin kabarinta aka tafi da ita. Ashe dama maganin barci aka bata ta sha, wanda ke nuni da kamar ta mutu. Ba wani ne ya shirya wannan taggun ba face tsohon abokin gabata Sarki Humzak, don kawai ya raba ni da farin cikin rayuwata. Tabbas yanzu haka Husaira na can birnin Madarusum a tsare, kuma ko Amzat ya kai wannan sarƙar, Husaira ba za ta sami 'yancin kanta ba. Sarki Humzak zai ci gaba da tsare ta har ya zuwa ƙarshen rayuwarta ko tasa. Burinsa shine hana haɗuwata da ita har abada, tunda shi ma ba zai iya rayuwar aure da ita ba. Lokacin da Sarki Basbur ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Laziyara ta kamu da tsananin mamaki gami da tsananin farin ciki. Ta dube shi ta ce, "Ya kai bana, yanzu ashe dama mahaifiyata na nan a raye bata mutu ba? Me yasa tuntuni baka sanar da ni ba sai yau?" Kurji wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa Sarki Basbur ya ce, "Ni ma ban san duk wannan sirrin ba sai tsakanin jiya zuwa yau, sakamakon zuwan ɓarawo Amzat da ɓarauniya Zarila wannan birni namu domin satar wannan sarƙar taki ta gado. Kamar yadda kike da baiwar ciyo sauti ko magana a nisan zira'i mai yawa, to ni ma tawa baiwar ta ninka take sau 10. Domin ni duk mutumin da ya shigo cikin birnina ina iya ganin sirrin zuciyarsa ma, ba wai abin da yake faɗa ba. Ɓarauniya Zarila ta san komai dangane da taggun da mahaifinta Sarki Humzak ya shirya don raba ni da mahaifiyarki, don haka zuciyarta na karanta na ji wannan sirrin." Ko da sarki ya zo nan a jawabinsa, sai Laziyara ta ƙara cika da mamaki fiye da koyaushe. Ta dube shi ta ce, "To menene asalin ƙiyayyarka da Sarki Humzak har kuka zamo abokan gaba haka?" Sarki Basbur ya ajiye zuciya ya ce, "Labari ne mai tsawo, amma dai asalin soyayyar mahaifiyarki ce ta haddasa wannan gaba. A lokacin da duk mu biyun nan muna matsayin 'ya'yan sarakunan da suka shiga neman auren Gimbiya Husaira, wato mahaifiyarki. Husaira ta kasance 'ya ga Sarki Haiman na birnin Hirtoli. A wani lokaci masu bincike sun tabbatar da cewa babu wata budurwa mai kyawunta a duk faɗin duniya. Don haka sai 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajirai, 'ya'yan jarumai da 'ya'yan matsafa suka yi ca a kan neman aurenta. Ita kuwa ta kasa fidda gwani a cikinsu. Lokacin da Sarki Haiman ya rasa yadda zai yi ya magance wannan matsala, sai tara ma'abota hikima na ƙasarsa ya ce yana so su shirya gasa mai wuyar gaske, wanda duk ya lashe gasar shine zai zamo mijin Husaira. Nan take ma'abota hikima suka bayar da sanarwar za su fara gasar da za a yi a cikin kwanaki 7 masu zuwa. Kafin cikar wannan rana, birnin Hirtoli ya cika ya batse da jaruman gasa da kuma mutane 'yan kallo daga kowane sashi na duniya. Da ranar faɗar gasa ta zo, sai ƙofar gidan sarautar Sarki Haiman ya cika ya batse. Ya zama na cewar babu masakar tsinke, kai ka ce gaba ɗayan mutanen duniya ne suka taru a wajen saboda tsananin yawansu. Sai da kowa ya gama hallara, sannan Sarki Haiman tare da Gimbiya Husaira suka fito. Wohoho, farin wata sha haske. Ko da jama'a suka yi tozali da Gimbiya Husaira, sai aka ruɗe da shewa, ihu, tafi da suwa. Wasu kuwa ɗimaucewa suka yi suka rinƙa fita daga hayyacinsu, wasu kuma suka rinƙa kuka saboda tsananin irin kyawun Husaira. Ba wai maza ba, hatta mata ruɗewa suka yi, suka rinƙa sumbatu ba su sani ba. A wannan rana Husaira ta ci ado ne da wata irin koriyar riga doguwa ta alhariri mai kwalliya da zaren zinare, kuma sanye da wannan sarƙa mai daraja ta lu'u-lu'u. Bayan Gimbiya Husaira da Sarki Haiman sun zauna, sai aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sanan ne shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye ya fuskanci dandazon jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar duniya, sarki ya gaishe ku kuma yana muku marhaban gami da godiya bisa amsa wannan gayyata da kuka yi ta gasar neman auren 'yarsa Gimbiya Husaira. Kamar yadda ya bamu umarni, mu ma'abota hikima na wannan ƙasa mun zauna mun yi tunani kuma mun yi aiki da basirarmu, mun zaƙulo gasa mafi haɗari wacce za a yi don fitar da mijin Gimbiya. Wannan gasa ita ce, duk wanda yake da muradin auren Gimbiya to sai ya yi shiri ya tafi zuwa dajin Marzuk domin ya saro kan zaki Karkus. Wanda duk ya zo da kan zaki Karkus nan gaban sarki shine zai auri Gimbiya Husaira." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da hayaniya gami da kace na ce. Da yawa daga cikin jaruman gasar sai suka fara kuka saboda sun san cewa wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Aƙalla jaruman da suka shiga wannan gasar su 30,000, amma sai suka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya suna barin filin, sai da suka dawo su 304. Ba komai ne ya janyo hakan ba face sama da shekaru 40 baya duk abin da ya shiga dajin Marzuk ya ɓata kenan har abada, ba za a sake jin ɗuriyarsa ba.
An sha tara manyan matsafa masu ji da kansu su yi ayari su shiga dajin Marzuk domin su kashe zaki Karkus, amma da yawansu ba sa dawowa. Kuma yawan mayaƙa sai zaki Karkus ya kashe su, sai dai a tsinci sassan jikinsu a gefen dajin Marzuk. Matsafa da aljanu sun bayar da labarin wannan daji da kuma zaki Karkus, har aka rinƙa yi masa kirari da Shajjarul Maut. Lokacin da jaruman gasar suka ragu su 304. Lokacin da jaruman gasar suka ragu su 304, sai Sarki Haiman ya miƙe tsaye, ya tako ƙafafunsa, ya shigo cikin jaruman gasar, yana bin su ɗaiɗai yana kallon su har sai da ya iso kan Yarima Humzak, sannan ya tsaya ya dube shi, sannan ya dafa kafaɗarsa ya wuce gaba. Ganin hakan ne ya sa Yarima Humzak ya ji farin ciki a zuciyarsa game da ƙwarin gwiwar cewar shi ne zai lashe wannan gasar, saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa sun shahara a duniya. Sai da ya zagaye gaba ɗayan jaruman gasar bai sake tsayawa a gaban kowa ba, sai da ya zo kaina, kuma ni ne jarumi na ƙarshe a kan layi. Sarki Haiman ya dube ni, ya yi mini murmushi gami da dafa kafaɗata, sannan ya ce, "An gaishe ka ɓoyayyen jarumi, ɗan jarumi, jikan jarumi." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya koma zuwa mazauninsa. Lokacin na ga Yarima Humzak ya juyo ya dube ni, fuskarsa a murtuke, yana mai daka mini harara mai nuna tsantsar ƙiyayya gami da hasada. Bayan Sarki Haiman ya koma ya zauna, sai shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye ya sake fuskantar jama'a ya ce, "Gobe da sassafe bayan alfijir ya keto, jaruman gasa za su tafi zuwa dajin Shajjarul Maut domin saro kan zaki Karkus, kuma an ba su kwanaki 7 kacal na dawowa. Idan alfijir ya keto zuwa rana ya tayo ba su dawo ba ɗauke da kan zaki Karkus, to sun faɗi wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa gami da hayaniya. Nan take Sarki Haiman da Gimbiya Husaira suka miƙe tsaye suka juya domin su shiga cikin gidan sarautar. Amma sai na ga Gimbiya Husaira ta juyo ta kalle ni tana mai ƙura mini idanu cikin wani irin kallo wanda ni kaina na kasa gane manufarsa. Sai da Sarki Haiman ya kamo hannunta ya janye ta suka tafi, sannan ta daina kallo na. Shigewarsu cikin gidan ke da wuya sai na haɗa idanu da Yarima Humzak. Na ga shi ma ya ƙura mini ido cikin ƙunar rai da ƙiyayya, har fuskarsa na yin gatsini tamkar ya zara takobinsa ya afka min. Ko daga naka sai na tako ƙafafuna na taho gare shi ina murmushi. Da zuwa na dab da shi sai na miƙa masa hannu da nufin mu gaisa. Maimakon ya bani hannunsa sai ya dafa kufen takwabinsa ya ci gaba da zabga mini harara. A daidai wannan lokacin sarkin yaƙin birnin ya shiga tsakaninmu, ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Lokacin tafiya masaukin ku yayi." Kawai sai ya kama hannuna ya ja ni muka wuce ya zuwa cikin gidan sarautar a lokacin da gaba ɗayan dakarun birnin na zagaye da mu. Da shigar mu cikin gidan sarautar sai aka rarraba mu, ya zama na cewa kowane jarumin gasa ɓangarensa daban, kuma an zuba dakaru kimanin 20 suna gadinsa, kuma dukkaninmu sai da aka karɓe makamanmu na yaƙi aka ajiye, sai kashe gari da asuba aka maido mana da su sa'ad da za mu tafi dajin Shajjarul Maut. Lokacin da Sarki Haiman da Gimbiya Husaira suka iso wani babban falo na turakar sarki, sai suka zauna akan waɗansu kujeru na alfarma. Kuyangi suka kawo masu ruwan inabi suka fara sha. Husaira ta kurɓi ruwan inabin sau biyu, sannan ta dubi sarki ta ce, "Menene dalilin da ya sa ka dafa kafaɗun jarumai biyu kacal daga cikin su 304 kuma kai masu murmushi? Sannan ba kai wa jarumi na farko magana ba, amma kai wa na biyun har na ji ka yi masa kirari. Menene ma'anar hakan?" Lokacin da Sarki Haiman ya ji wannan tambayar sai ya murmushi ce, "Ya kiyata, ki sani cewa lokaci shine kaɗai zai gamsar da ke amsar waɗannan tambayoyi naki. Amma idan kika matsa sai kin ji, yanzu zaki nadamar jin hakan." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga sarkin gida ya shigo falon. Da zuwansa sai ya zube ƙasa gaban sarki ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabana, Yarima Humzak ya buƙaci ya sadu da kai yanzu." Ko da jin haka sai Sarki Haiman ya shiru yana tunanin kamar ba zai ce komai ba. Daga can kuma sai ya dubi sarkin gida ya ce, "A je a shigo da shi." Sarkin gida ya miƙe ya fita. Sarki ya dubi Gimbiya Husaira ya ce, "Tashi ki ba mu wuri." Ba tare da gardama ba sai Husaira ta miƙe tsaye ta nufi cikin turakar sarki, ta turo ƙofa, amma sai ta laɓe a bayan wata ƙaramar taga. Jim kaɗan da faruwar hakan sai ga Yarima Humzak tare da dakarun Sarki Haiman sun shigo. Da isowarsu kusa da sarki sai Humzak ya durƙusa ƙasa bisa gwiwarsa, sannan ya dubi dakarun nasa ya yi musu inkiya, suka juya suka fice suka bar su su biyu kacal. A sannan ne sarki ya yi wa Humzak izinin zama akan kujera. Humzak ya zauna, wata kuyanga ta kawo masa ruwan inibi ya karɓa ya sha. Kawai sai Sarki Haiman ya dube shi ce, Na san ka zo gare ni ne domin ka ji dalilin da ya sa na dafa kafaɗar Yarima Basbur na yi masa murmushi ko? Humzak ya ce, ƙwarai kuwa, kuma na yi kishi matuƙa da na ji har ka yi masa magana gami da kirari. Ka rage mini ƙwarin gwiwa bisa yin hakan. Shin kana da labarin wanda zai lashe wannan gasan ne? Sa'ad da Sarki Haiman ya ji wannan tambayar sai ya murmushe ce, abin da na sani kawai shine kai da jarumi Basbur ne kaɗai za ku dawo a raye daga cikin dajin Shajarul Maut, amma ban san waye zai lashe gasar ba daga cikin ku. Humzak ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa a rayuwata duk buƙatar da na sa a gaba sai na yi nasara, ban taɓa rashin nasara ba. Na rantse da soyayyar da nake wa ‘yarka, in dai har Yarima Basbur ya ce ni a wannan gasar sai na jefa shi a cikin baƙin cikin rayuwa na har abada. Sarki Haiman ya gyaɗa kai ya ce, kamar yadda kake da sa'a da nasara akan komai, haka shi ma Yarima Basbur yake. Don haka tsakanin kai da shi mai sa'a ne kawai zai lashe wannan gasa. Ba na buƙatar mu ci gaba da yin wannan magana, don haka na sallame ka. Sarki yana gama faɗin hakan sai ya juya ya shige cikin turakarsa ya bar Humzak a tsaye cikin tsananin damuwa kamar ba zai iya tafiya ba, amma sai ya juya a fusace ya fice daga cikin falon. Sai da dare ya raba sosai a lokacin da nake tsala bacci na, kawai sai ji na na farka sakamakon jin motsin buɗe ƙofar ɗakin da nake kwance. Cikin hanzari na miƙe zaune daga kan gadon da nake kwance ina mai dafa kufen takwabina. Ko da na yi arba da wanda ya shigo cikin ɗakin sai jikina ya yi sanyi, na kamu da tsananin mamaki. Ba wani ba ne ya shigo ba face Gimbiya Husera, tana sanye da tufafi irin na kuyangin gidan sarautar. Cikin matuƙar mamaki na miƙe tsaye muka ƙura wa juna idanu, fuskar ta babu walwala ta dube ni ta ce, na ji daga bakin mahaifina cewar kai da Yarima Humzak ne kaɗai za ku dawo a raye daga dajin Shajarul Maut. Na yi bincike akan halayyarka da kuma asalinka, zuciyata ta kwanta da kai fiye da Yarima Humzak. Don haka lallai ka yi iya ƙoƙarinka wajen lashe wannan gasa. Idan har ba kai ne ka lashe wannan gasa ba, to sai dai Yarima Humzak ya auri gawata. Don nan furuci nake maka sallama gami da fatan samun nasara, sai ka dawo ya masoyi. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin, ta bar ni cikin wani irin yanayi wanda ni kaina ban fahimce shi ba. Yanayi ne na tashin hankali gami da farin ciki. Kamar yadda aka tsara tafiya dajin Shajarul Maut, haka abin ya kasance, wato kafin ketowar alfijir gaba ɗayanmu jaruman gasa mun gama shiri, kowa ya yi kalaci kuma ya yi ɗamara, ya zuba dukkan makamansa na yaƙi a jikinsa. A cikinmu gaba ɗaya ni kaɗai ne sai jarumi El Najib kaɗai ba mu shirya kanmu da shirin tsafi ba, saboda ba ma tsafi kuma baya tasiri a jikinmu. Da fitowarmu ƙofar gidan sarautar sai muka iske dakarun Sarki Haiman su 5,000 tsaye bisa dawakai cikin shigar yaƙi. Waɗannan dakaru ne suka yi mana rakiya har zuwa bakin dajin Shajarul Maut a lokacin da rana ke dab da faɗuwa. Da zuwan mu wannan wuri sai dakarun suka kafa tantuna. Sannan shugabansu ya dube mu mu 304 ya ce, mu daga nan za mu tsaya mu jira ku tsawon kwana 6. Duk wanda ya fito daga cikin wannan daji ɗauke da kan zaki Karkus shine za mu yi wa rakiya zuwa ga sarki domin ya zamo mijin Gimbiya. Ina mai yi muku fatan sa'a da nasara. Gama faɗin hakan ke da wuya sai gaba ɗayan jaruman gasar suka fara zara makamansu suna ƙara shirya kansu da shirin tsafi. Ni da Yarima Humzak ne kaɗai muka tsaya cak muna kallon su. Sai da suka gama tsaf suka kunna kai zuwa cikin dajin, sannan ni ma na bi bayan su ba tare da zara wani makami ba. Ko daga nan haka sai shi ma Humzak ya biyo ni a baya muka ci gaba da kutsawa cikin dajin. Daji ne mai girman gaske kuma yana ɗauke da manyan bishiyoyi da manyan duwatsu, ƙoramai da tsirrai kala-kala masu matuƙar kwarjini gami da ban tsoro. Idan ka ɗauke tsuntsaye da kifaye da ke cikin ruwa, babu alamar akwai wata halitta mai rai a cikinsa. Komai jarumtakar mutum idan ya shigo cikin wannan dajin sai ya firgita, saboda kawai yanayin dajin ya fita daban da yanayin sauran dazuzzukan duniya. Sai da muka yi tafiyar kusan sa'a guda a cikin dajin ba tare da mun ji wani sauti mai ban tsoro ba, kuma ba mu ga wata halitta ba mai firgitarwa ba. Har zuwa wannan lokacin dukkanin abokan tafiyarmu suna gabana, Yarima Humzak ne kaɗai a bayana. Menene dalilin da ya sa Humzak ya ƙi yarda mu jera kafaɗa a cikin wannan tafiyar ko kuma ya wuce gabana? Amsar da na baiwa kaina ita ce yana da wani mugun nufi a kaina. Bisa wannan dalilin ne na kasa kunne na sosai a bayana, domin da zarar na ji wani motsi wanda ban yarda da shi ba, Na ɗau mataki. Ai kuwa mun zo za mu gifta ta gaban wata bishiya wacce ganyenta sun bushe. Sai wani ganye guda ɗaya ya faɗo a bayana yana dira ƙasa. Sai na ji ƙafar Humzak ta taka shi. Sautin taka ganyen ne ya sa na juyo da sauri cikin zafin nama. Ina juyawa haka sai na ji hancin mashi a gefen wuyana. Na ga ashe Humzak ne ya kawo mini wawar suka. Cikin baƙin zafin nama na zara takobina na kaɗa mashin nasa da ita. Muka ruguntsumi da azababben yaƙi. Ko da sauran jarumar gasar da jarumi El Najib suka juyo mu muna yaƙi, sai suka dawo da baya da gudu. Suka yi mana ƙawanya, suka sa mana namujiya don ganin abin da zai faru. Nan fa ni da Humzak muka wanzu muna masu kai wa juna sara da suka cikin juriya da jarumtaka ta ban al'ajabi. Sai da muka shafe kusan rabin sa'a muna gumurzu ba tare da ɗayanmu ya sami nasarar cutar da ɗaya ba. Hakan ne ya sa muka sauya salon yaƙin, muka haɗa da kai wa juna naushi da bugu da hannu da ƙafa. Nan fa muka haɗa wa junanmu jini da majina. Muka sake shafe wata rabin sa'ar muna ragargazar juna ba tare da wani ya sami yanka ko sara a jikinsa ba. A sannan ne muka galabaita ainun, muka durƙusa ƙasa, muka kasa ci gaba da yaƙi. Ko daga nan haka sai sauran jaruman gasar suka kama yi mana tafi. Nan dai aka tashi kowannen mu tsaye, muka gyara jikinmu, sannan muka ɗan huta, aka ci gaba da tafiya. Amma wannan karon kafaɗa da kafaɗa muke tafiya, kuma da tazara a tsakaninmu don tabbatar da tsaro. Tafiyar daƙiƙa 120 muka yi jal, kawai sai muka jiyo gurnanin zaki Karkus. Wani irin gurnani ne mai ƙarar tsiya gami da ban tsoro wanda ya cika dodon kunnuwanmu, muka ji kamar mu kurmance. Wasunmu da yawa firgicewa suka yi, suka rinƙa faɗuwa ƙasa. Wasu kuma sai suka juya da baya da nufin su tsere. Kaico, hakika idan ajali ya kira to ba makawa sai an amsa. Kimanin jarumai 160 suka juya da baya da nufin su gudu, amma sai kawai muka hango zaki Karkus ya dako wani uban tsalle tamkar an harbo kibiya daga cikin baka tana gudun tauraruwa mai wutsiya. Kawai sai gani muka yi harshen zaki Karkus ya fito daga cikin baki da gudu tamkar doguwar macijiya mai ƙarshen tsawo. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba, harshen ya sare kawunan dakarun su duka suka zube ƙasa matattu. Kawai sai harshen zakin ya koma cikin bakinsa, ya juya ya fuskance mu, mu 146, yana mai ci gaba da yin wannan gurnani nasa mai ban tsoro. Nan fa sauran dakarun su 144 suka fara sakin fitsari a wando saboda tsananin razana. Ni da Humzak da jarumi El Najib ne kaɗai muka tsaya muka fara kallon kallo da zaki Karkus. Maimakon zaki Karkus ya kawo mana farmaki, sai kuma ya kai wa Humzak farmaki, ya daka tsalle ya kai wa sauran jaruman hari. Ai kuwa nan take su ma ya cire musu kawunansu da kaifin harshen bakinsa, su ma suka zama gawa. Ko daga nan haka sai ni da Humzak muka yi sauri muka zara takubbanmu muka riƙe su da hannayenmu biyu, muna tsaye a waje guda kafaɗa da kafaɗa.
Zaki Karkus ya juyo ya sake fuskantar mu, muka yi wani irin kallo a karo na biyu. Na 'yan daƙiƙu kaɗan kawai sai gani muka yi ya wurgo mana harshensa da nufin ya sare mana kawunanmu. Cikin zafin nama muka sunkuya kuma muka kai wa harshen nasa sara da takubbanmu. Take takubban namu suka kakkarye, muka zube ƙasa cikin tsananin firgici. Nan fa muka kalli juna ni da Humzak cikin yin inkiyar mu haɗa kai don kuɓutar da rayukanmu. Kaico, inda mun san irin bala'in da za mu shiga a wannan rana, da mun haƙura da shiga wannan gasa ta neman auren Gimbiya Husaira. Domin sai da muka shafe sa'a 4 muna mugun artabu da wannan sihirtaccen zaki. In ba domin muna da zafin nama, juriya da jarumtaka ba, da tuni ya hallaka mu farat ɗaya. Sai da ya zama na cewa duk mu biyun mun sami raunuka kimanin guda 10 a jikinmu. Muna ta zubar da jini, muna jiri da layi. Saura ƙiris zakin ya hallaka mu ne. Na gano wani abu, ba komai na gano ba, face akwai wata bishiya guda ɗaya a cikin dajin wacce ko zaki Karkus ya bangaje ta ko ya doke ta, to ƙarshenta ba ta karyewa ko ta lalace. Cikin baƙin zafin nama na kamo bishiyar na tumɓuke ta daga cikin ƙasa, na makawa zaki Karkus a tsakiyar kansa. A lokacin Karkus ya make Humzak ya faɗi ƙasa sumamme. Ko da bishiyar ta dira a tsakiyar kan zaki Karkus, sai na ga kan nasa ya fashe, ƙwaƙwalwarsa ta fantsama a kan fuskarsa. Take zaki Karkus ya baje a ƙasa matacce. Cikin tsananin ƙarfin hali da matuƙar juriya, na zaro wata wuƙa a jikina, na yanke kan zaki Karkus. Har na juya zan yi tafiya,
Sai na kalli Humzak wanda ke kwance a sume, ga jini na ta bulbulowa daga cikin wani rauninsa da ke gefen cikinsa. Tabbas idan na tafi na bar shi a cikin wannan hali, mutuwa zai yi. Nan take na tsaya na ɗinke masa wannan rauni kuma na shafa masa magani. Sannan nima na zauna na ɗinke duk raunukan da ke jikina, na yi wa kaina magani. Sai da na ɗan huta sannan na miƙe da niyyar na tafi. A sannan ne Humzak ya farfaɗo daga suman da yi, ko da ya ganni tsaye a kansa kuma riƙe da kan zaki Karkus. Sai yunkura da nufin ya miƙe tsaye, amma sai ya kasa. Kawai sai ya dube ni cikin tsananin baƙin ciki ya ce, "Me yasa ka ceci rayuwata? Ai gwara ka bani na mutu da dai na ƙunshi baƙin cikin ganin aurenka da Gimbiya Husaira." Sa da na ji wannan batu sai na yi murmushi na ce, "Ba komai ne yasa na ceci rayuwarka ba, sai saboda ina son na ga irin baƙin cikin da za ka dasa mini a rayuwa bayan na auri Gimbiya Husaira, saboda abin da ka gaya wa mahaifinta kenan. Dalili na biyu shine bana jin daɗin rayuwata muddin bana tare da abokin gaba." Ina gama faɗin hakan na juya ni tafiyata na bar Yarima Humzak zaune a nan cikin dajin Shajjarul Maut. Sai kashe gari da safe lokacin da ake ɗaura aurena da Gimbiya Husaira, na hango Yarima Humzak a cikin taron 'yan kallo ya dogaro wata sanda yana kallo na. Hawayen baƙin ciki na zuba daga cikin idanunsa. Ya ke ‘yata, wannan shine labarin asalin gabata da Sarki Humzak, kuma bisa wannan dalili ne ya koma daji ya zama kasurgumin ɗan fashi. Hakan ne ya tara yara da yawa har suka zama gari guda na 'yan fashi. Suka addabi dukkanin ƙasashen da ke nahiyarsu. A sanan ne ya shirya taggun da aka zo aka shayar da mahaifiyarki wani magani wanda ruhinta ya ɗauke kamar ta mutu. A sanan ne na yi kuka na baƙin ciki mai tsanani kuma na binne ta, ban san cewa ba mutuwa ta yi ba. Bayan wani lokaci ne ya sa aka tona kabarin Husaira, aka sato ta aka kai shi gare shi, sannan ya tashe ta daga baccin da ta yi na kwanaki, kuma ya juyar da tunaninta da ƙarfin tsafi ta manta da komai na rayuwarta. Yanzu da na gano hakan shine na yi shirin tafiya birninsa don karɓo matata da kuma ganin ƙarshen Sarki Humzak. Tabbas na yi kuskure da nake tunanin cewa rayuwa da abokan gaba tana da daɗi. Maganin abokin gaba kawai shine kisa. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafi na huɗu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.